Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Burin Hindu, kashi na 18. Ita Hindu sai take ganin sati 2 ya yi kaɗan, don tana so idan nasu ya zo, a ba su fiye da haka. Ta san yadda Hamza yake rawa ƙafa a kanta, ko wata ɗaya aka ba su wuni zai yi a cikin gida. Yadda za ta ringa zuba sangartarta, tafiya ma a cikin gidan ba sosai za ta riƙa yi ba, sai dai ya ɗauke ta. A ganinta idan mata ba su more wannan damar da Allah ya ba su a lokacin amarci ba, ai an gama da su. In dan Hamza ne, yanayin soyayyarsu ma, har su tara yara ba za ta wuce sunguma a wajen shi ba. Murmushi ta ita kaɗai tana sadda kai, cike da jin kunyar irin tunani da sake-saken da take yawan tsintar kanta a ciki tun bayan da aka tsaye da lokacin aurensu. Balle kuma yanzu da abu ya matso kusa. Sosai take hasashen yadda rayuwar auren nasu za ta kasance. Ta gama da maganar ɗinki, Doka Plaza ta kai, da aka lissafa mata kuɗin ɗinkunan gaba ɗaya, sai da ta ji kanta ya sara. Don har ƙasa ranta take tausayin baba, balle ta ga kuɗin da yake kashewa. Dan daga kayan kallo da na kicin, komai aka shigo da shi gidan guda biyu ake siyowa. Ranar tana shigowa gida suna yin waya da Hamza, yake tambaya ta me tai a rana. Ta faɗa mishi ta kai ɗinki. Suka yi hira, sai gashi ya turo mata kuɗin ɗinkin. Ta ji daɗi haranta. Idan baba ya bata kuɗin ɗinkin, ko nawa ne, sai ta yi magana kwalliya da su, ta ga yadda abin zai kasance. Ta dai ajiye lambar masu kwalliya har biyu, amma ranar kamu dai za ta je Colors da ke Mina. A yi mata gyaran kai, wankin ƙafa, sai kuma sai mata kwalliya fitar bikin rana a can. Kadi ta yi musu bikin ɗin mai ƙunshi, za ta zo har gida ta yi musu. Shiga ta tana duba masu yin kek ɗin biki, da Hamza ya mata magana jiya, amma shi ba wasu abubuwa yake da yawa ba. Dina ce kawai da za su yi, kuma kaf cikin abokansa, lambar Fodiyo kawai take da shi lokacin da bikin ya gabato. Ni kam kaina ciwo yake, haka biki yake da wahala dama? Ku yi magana da Fodiyo ni dai, na gaji wallahi. Hamza ya faɗi ranar da suke magana wanda zai musu hotuna a wajen biki. Yanzu ma da alamar shigowar saƙo ta gani ta WhatsApp. Tana buɗewa ta ga Fodiyo ɗin ne ya yi mata sallama. Ya tura mata wasu hotuna ta buɗe. Wajen event ne har guda uku, yana ɗora da ki zaɓi ɗaya. Zaɓar kuwa ta yi, inda ya fi kowanne ya mata kyau a cikin hotuna. Tana hasaso yadda za su ƙawatu sosai. Har saukowa ta daga kan gado ta tashi tsaye, don sosai wajen yi mata kyau. Castle Event Center. Dama ni ma duk ya fi min kyau. Ai bata ba Fodiyo amsa ba, ta sauka daga WhatsApp ɗin. Ta shiga Instagram don duba su. Wani irin tsalle ta ganin sosai yadda wajen ya ƙawatu. Tana da tabbacin zai yi tsada sosai da sosai. Dan Big City Event Center ma nawa aka ce musu, dan a nan za su yi kamun biki, da yake wajen shi ma ya ƙawatu babu laifi. Da wuri suka yi bukin, kar a fara gaya musu labaran da za su karya musu zuciya. Murmushi take ita kaɗai. A tsaye Asma ta shigo ɗakin ta same ta. Ke zo ki ga inda za a yi dina bikina, ta ce ma Asma cike da farin ciki. Da gudu Asma ta ƙarasa tana karɓar waya daga hannun Hindu. Inna lillahi, kai, wallahi wajen nan yayi mugun kyau, amma da tsada ko? Kai kawai Hindu take ɗaga ma Asma. Murmushi take har kumatunta sun fara mata ciwo, amma ta kasa daina saboda tsantsan nishaɗin da take ciki. Waya ta so maruri, kafin ta yi wani yunƙuri Asma ta ɗaga. Murya Hamza na dukan kunnenta da faɗin babe, cike da gajiyar da yake tattare da ita. Asma ta yi dariya, ba ita ba ce, shi ma dariyar yi. Don bayan saka ranarsu da Hindu, suka yi wata irin shakuwa da Asman. Don Hindu ba ta jin akwai mai yin Hamzan a gidan bayan ita, sai Asma. Takan ce yana da kirki sosai. Haka kawai zai turo wa Hindu kati ya ce ta ba Asma, ta yi sub ta duba assignment. Ko zuwa ya wajenta yakan taho da kayan ciye-ciye ce a bata. Sosai in kana tare da shi zaka fahimci yadda hannun shi yake a buɗe kamar ganyen magarya. Ba kamar samarin yanzu ba, da din fuskance ki gode wa Allah, Hamza na yi miki kyauta. Yanda samari suke kamar kwalta, san ba sa ɓamɓaruwa. Godiyar Allah kullum a cikinta take, don ta samu cikar burinta. Addu'a ta bata faɗa a banza ba, jinkirin da ya same ta ya zo da alkhairi. Asma, ina bebi na? Hamza ya faɗi. Dariya Asma ta ƙara yi, kafin ta ce wani abu Hindu ta fusge waya ta kai mata duka. Amma sai ta kauce ta fita daga ɗakin, don har lokacin dariya take. Hello?
Yayin da ta faɗi tana jin yadda Hamza ya sauke numfashi. Na gaji sosai. Fodiyo ya ce min wai kun zaɓi wajen da za a yi dinner ko? Ta ɗaga kai. Eh, yanzu ya turo min. Sannu da gajiya. Su Abdulhafiz ba za su ƙyale min kai ba ka huta ko? Numfashi ya sake sauke mata a cikin kunne. Ki bar su, kuma wai Kano za mu shiga gobe. Gashi yanzu suna so su ƙara ja na mu fita. Ni zan watsa ruwa in yi magaraba in zo wajenki. Zama Hindu ta yi, jin ƙafafuwanta sun fara gajiya. Dan Allah za ka zo? Kar ka sa min rai fa. Yar dariya yi. Jibiya da kike magana kamar da gaske kin kewata. Bayan ni ne na ce zan zo. Ita ma dariyar ta yi. Da gaske ina kewarka, ba na so in ce yaushe zan ganka ne, don ka in takura ka. Tunda ta san aikin da yake fama da shi. So nawa zan faɗa miki duk aikin da nake idan da gaske kina son gani na zan ajiye in zo. Sai dai in bana garin. Murmushinta ya faɗaɗa, tana jin yadda soyayyar shi take ƙara cika mata ƙirji. Sauran 'yan kwanaki dai, duk mu huta da wannan wahalar. Ya faɗi. Yadda dariya ta yi a kunyace. Ba za ki daina min wannan kunya-kunya da kika san bana so ba ko? Ta san yadda yake a gajiye, rigima zai iya mata. Tana kuma cikin farin ciki, san ba ta son abin da zai ja su yi rikici. Ka tashi ka watsa ruwan, yamma na ƙara yi, ni ma alaula zan yi. Za ta rantse kai ya girgiza mata. Ni ban gama jin muryarki ba. Miƙewa ta yi, yi haƙuri, kai da za ka zo ma mai hira? Tashi ka watsa ruwan don Allah. Kaji. Ya yi shiru na ‘yan daƙiƙu kafin ta ji ya sauke numfashi mai nauyi. Baka tashi ba fa, ta faɗi. Yanzu zan tashi ai. Ya yi magana yana ƙara sa da hamma. Bacci ko? Ta buƙata murya tana sauka ƙasa, cike da kulawa. Bari dai in yi wankan. Ya ƙarasa magana yana kashe wayar. Kan gado ya cillata, ita ma ta shiga ban ɗaki. Zuwa yanzu Hindu gani take kamar da ta tashi da safe, dare yake sake yi ta kwanta. Saboda yadda lokaci yake mata wani irin sauri. Gidan su Bibi ta so shiga, amma suna wajen suna. Zai fi mata sauƙi akan zuwa unguwar su Dimples. Amma babu yadda za ta yi. Dole can ɗin ta tafi, saboda za a kawo lefansu. Gidan ma akwai wasu cikin ‘yan uwansu. Ta ce wa anta a can za ta kwana, idan ta kira Hamza tsaf zai je ya ɗauke ta ya mayar da ita gida. Ko Baba Abba ma yayan Dimples idan yana gidan. Dare kuma yayi, ta san zai taimaka ya sauke ta. Dan da ta je suka gaisa da mama tana ɗakin Dimples suna zuba labari. Tana kwance akan gado, ita kuma Dimples ɗin tana kan keken ɗinkinta. Di, rashin mutuncinki ba shi da na biyu. Jibi riga da kike ɗinka a kanki. Idanuwa Dimples ta juya mata tana ci gaba da abin da take. Kafin ta ce kin fa kowa sanin ban koyi ɗinki don kowa ba sai don kaina. Kuma na matsa na abin yanzu wallahi. San baya raina. Su mama ma sun cire rai. Tela suka samu suna kai ɗinkin su. Dariya Hindu ta yi. Ta san halin Dimples. Tunda mama ce ba za ta ce ba za ta ɗinka mata ba kai tsaye. Amma a yi watanni ko yanka ba ta yi ba. Mama kuma irin mutanen nan ne da ba sa son a ja musu rai. Tunda ta gwada su biyu ba ta ƙara ba ta ɗinki ba. Allah ya shirye ki wallahi. Amma ke banza ce. Da kuɗin da zaki samu Allah kaɗai ya san yawansu. Ɗan kwalin da Dimples ta ƙarasa lafiya ta jefa kan gado tana faɗin naji. Yanzu za mu yi wata magana mai muhimmanci ko biki gaji da ɓata bakinki ba. Sosai Hindu take dariya kafin ta ɗaga wayarta da Hamza ya kira. Ni fa ina inda kika ce, ki fito. Tun ɗazu nake kiran wayarki ba ta shiga. Miƙewa ta tana faɗin di bari in ga Hamza. Dimples ta ɗaga mata kai, ki gaishe shi. Yayin da ta wuce. Ta san Dimples, ko cewa ta fito su gaisa ba za ta je ba. Haka ma za ta ce mata ba na son shegen gulma, ki bar ni. Shi yasa ba ta yi asarar magana ta ba. Fita ta yi, tana kuwa ganin mota tashi da ya fakin a gefe, ta ƙarasa ta buɗe ta shiga. Ya jingina sosai da jikin motar. Ya jiyo da kanshi yana sauke mata idanuwan shi da take ganin sun sake launi. Takan ga hakan wasu lokuta, sai ya ce mata bacci ne da gajiya. Murmushi ta yi mishi, yana sake shagwaɓe mata fuska. Gajiya? Ta tambaya. Ya ɗaga mata kanshi da yake jin ya masa wani irin nauyi, kuma ya san abin da ya sha ne. Da bacci zai kwanta kawai ya yi, amma kuma yana son ganinta. Shi yasa ya ƙara bulbula a cikin shi vodka, ko zai samu ta dishe mishi abin da yake ji. Yanzu sosai take mishi rigima idan ya nemi ko hannunta ya riƙe, kuma ran shi yana ɓaci ba ɗan kaɗan ba. Shi yasa yake ƙoƙarin ganin ya yi controlling ɗin kanshi. Kamar yadda ta ce ne, saurin me kake?
Kuma Abdulhafiz ya ce mishi, idan kana son ta, da gaske idan kana son ta, ba za ka taya ta tara zunubi ba, ba za ka nemi wasa da kwanciyar kabarinta ba. Kuma tunda aurenta zai yi, zai jira. Yana azabtuwa da hakan ne fiye da yadda ita da Abdulhafiz ɗin za su taɓa fahimta. Ba wasa yake so ya da kwanciyar kabarinta ba, don shi ma nashi yana kan layi. Ita ɗin ce take barazana ga nutsuwar shi. Ya kike? Ya tambaya muryar shi a dishe. Ni ina lafiya, kai zan tambaya ya kake? Ka karɓo ɗinkin? Kai ya ɗaga mata. Yadda ita ma take kwance cikin kujerar ta kwanta da kanta na saka shi sauke numfashi. Kin san kina da kyau ko? Ya dariya tai. Kai baka ganin naka kyan? Dan wanda na samu shine baka gajiya da magana a kai? Numfashi ya sauke. Idan zai kwana yana mata bayani ba za ta gane abin da yake nufi ba. Ko magana take sai ya ji tsika jikin shi na miƙewa. Wani irin kyau take mishi na ban mamaki. Jan ya yi shiru, ga wani irin kallo da yake mata yasa ta faɗin ya turo huluna. Wayar shi da take ajiye cikin gaban motar ya miƙa hannu ya ɗauko. Ya cire ta daga mukulli yana shiga WhatsApp ɗin shi. Ya kai kan inda ya saving lambar mai hula, ya miƙa mata. Shiga tai tana duba, ga baki ɗaya sun yi kyau, kuma za su shiga da kayan shi. 48,000, ta faɗi tana ware idanunta, ganin kuɗin ɗaya daga cikin huluna. Amma dai daga zanenta ma ta fita sosai, tana dai jinjina kuɗin. Sai ta ga sauran ma suna da tsada sosai. Guda ɗaya ce 15,000. Fita ta daga kan lambar mai huluna, tana ganin wadda take saman shi da aka yi saving da one. An yi saƙo bai ma buɗe ba. Na ga alert ɗin, na gode. Ta gani, bata san me ya kai ta ba, kawai ta tsinci kanta da buɗe saƙon. Haka kawai ta ji tana son sanin kuɗin menene ya tura, kuma wa ya turawa. Chat ɗin ma bai yi tsayi ba. Sama ta fara ganin na farko da ya tura hi kafin aka amsa shi. Zuciyarta ta yi wani irin dokawa. Sunan hotel da kuma kuɗinki, ta karanta. Tana ganin yarinya ta turo kawuna mamaki da kuma alamar tambaya. Kar ki ɓata min lokaci, ba zan maimaita tambaya ta ba. An fi awa 2 a tsakani kafin ta tura Asa Pyramid Hotel, 100K. Wannan karin shi ya tura mata da kawunan mamaki. 100K, sake turo min hotonki in gani. Ta san ya kamata ta daina karantawa, amma ta kasa daina. Duk da zuciyarta na mata barazanar tarwatsewa a cikin ƙirjinta saboda zafin da take yi. Hotunan ta shiga, da wahala idan yarinyar musulma ce, dan kanta ya sha kitson gashin doki, kuma riga da wando ne a jikinta da suka bayyana duk wata halitta da ke jikinta. Me abin 100K a nan? 15K idan za ki iya. Sai da ta duba mintunan da ke tsakani kafin yarinyar ta amince. Zuwa lokacin idanuwan Hindu cike suke tab da hawaye. Tana ƙarasa karanta hirar da lokacin da suka saka za su haɗu, kuma jiya ne. Bai zo ya ganta ba, ya samu lokacin da zai haɗu da wata a hotel. Haranta ta ɗauka ya daina, saboda ba ta ganin maganar shi da su a Twitter. Har Mansi, tun bayan da aka saka masa rana ba ta ganin ta. Ta ɗauka sun rabu ita ma. Yanzu kuwa ya dawo mata da shakku da kokwanto. Ga wani irin zafi da ƙirjinta yake yi. Hamza na kallonta, yana kallon yadda idanuwanta suke rawa, ya san wani abu daga cikin chat ɗin shi ta shiga. Gudun ruwanta ya tsaya kallo, sai ta ɗago tana kallon shi da hawayen da sai a lokacin ya samu damar zubowa. Ɗagowa ya daga cikin kujerar mota yana miƙa hannu ya fusge wayar shi, ya duba ya ga abin da ta karanta, dan bata fita daga kai ba. Fita ya saka wayar a key, ya mai da ita inda ya ɗauko. Hulunan sun yi kyau? Ya buƙata, yana saka Hindu kai hannuwa ta goge fuskarta.
Huluna sun yi kyau, shi ne abin da za ka ce min? Hamza, kakkare na min hankali. Wallahi kar ka nuna min kamar baka san abin da ya faru ba.
Hindu ta faɗi a masife, kallonta yake a kasalance. Me kike so in ce miki? Yanayin yadda yake very calm, yana kallonta kamar bai ga wani abin tashin hankali a cikin abin da ta gani ba. Abin yana ƙara tunzura ta.
Wow! Da gaske? Da gaske baka san abin da zaka ce min ba?
Koma ya cikin kujerar ya kwanta, yana karkato jikinsa ya zuba mata idanu. Hula na baki ki gani, me yasa zaki buɗe min wani abin daban? Na aike ki? Na ce ki duba?
Me kike so in ce miki bayan ban saki ki duba min waya ba?
Hannu ta kai za ta buɗe motar ta fita, ya saurin rufe motar gaba ɗaya.
Ke kin isa ki fita ki bar min mota, Hindu?
Cikin idanuwa take kallon shi, kirjinta kamar zai buɗe.
Ka buɗe min mota in fita. Ba na son ganin ka.
Wani irin kallo yake mata, dan ya ga alama nata rikicin wasa ne. Bai aike ta ba, bai ce ta duba mishi waya ba. Yana mamakin mata. Idan kin san ba za ki iya jurewa ba, me yasa za ki duba tun daga farko? Wallahi zan baka mamaki. Ka buɗe min mota. Yanda ta faɗi. Da yanda take ji komai zai iya faruwa. Gara ya buɗe mata motar ta fita ta yi kukanta, ko za ta samu sauƙin tukukin baƙin cikin da take ji. Kar ki mun faɗa, kar ki fara cewa za ki mun faɗa. Ya kike so in yi? Hauka? Kin ce in daina taɓa ki. Duk ƙoƙarin da nake yi ba kya gani? Sosai take kallon shi. Mamaki da takaici duk sun haɗar mata waje ɗaya. Dan na ce ka daina taɓa ni shine kake bin wasu mata? Abin da kake faɗa yayi maka kama da uzuri? Yayi maka kama da dalilin da zai sa ka riƙa yin abin da kake yi? Ta ƙarasa magana tana ƙoƙarin mayar da hawayen da suke cike tafa idanunta. Cike da rikici shi ma yake kallon ta yanzu. Idan ban bi su ba za ki bani? Sake jinjina murfin mota ta don ta fita. Ba ta son ganin shi, ko kaɗan ba ta son ganin shi. Amma a rufe yake. Hannu ta miƙa da nufin ta ɗauki mukullin motar da yake a jiki. Ya damƙe hannun nata yana saka ɗayan nashi ya cire mukullin, ya saka a aljihun jins ɗinsa. Sannan ya saki hannunta yana tsare ta da idanu. Kar ki gwada haƙuri na. Kin ga yanzu ke kika sa na taɓa ki. Ki bari ki huce sai in buɗe miki ki fita. Ba za ki koma gidan mutane a haka a ce na miki wani abun ba. Fuskarta ta rufe da tafukan hannayenta, wasu hawaye masu ɗumi na zubo mata. Babe, ki bari, ki daina kukan nan. Kina sa ni ina jin son sake riƙe ki in lallashe ki. Kuma ba kya so. Ki daina ƙure haƙuri na. Yanzu in bi wasu ki ce za ki ji haushi. Sosai ya san yana bin mata tun kafin su haɗu, amma ba shi da wannan jaraba haka sai bayan da ya haɗu da ita. Rashin samun ta yasa yake son kashe wutar da take kunna mishi da duk macen da ta tare gaban shi. Amma a daddafe yake lallaɓa rayuwar shi. Ita ɗin ce ta ƙi fahimta, ta ƙi gane halin da yake ciki. Gyara zaman shi a cikin motar, yana sauraron sautin kukanta, har ta ɗago fuskarta. Ruwan da ke cikin motar ya ɗauka ya buɗe ya miƙa mata. Hararar shi ta da idanuwanta da suka yi ja. Yi haƙuri, sha ruwan dan Allah. Karɓa tai tana sha, ya duba agogon shi. 6:40. Are you calm? Ki ce min idan na tafi ba za ki sake kuka ba. Shiru tai ta kalle shi tana kau da kanta gefe. A lokacin ƙirjinta kamar an zuba mata garwashin wuta take ji. Babe, kin san a gajiye nake. Kaina na ciwo wallahi. Kar ki ƙara min. Kar ki mun fushi. Ba laifina ba ne. Ban san ya zan yi ba ne. Ya faɗi yana wani irin sauƙi murya da ya kashe mata jiki. Kallon shi tai. Ba na so. Zuciyata na ciwo wallahi. Don Allah ka daina. Ta ƙarasa magana murya tana karyewa. Kai kawai ya jinjina mata yana haɗe hannuwan shi waje ɗaya. Kar ki mun fushi to. Kin ji? Ta jinjina mishi kai. Ta san idan har tana so ta canza shi, dole sai ta yi ƙoƙarin fahimtar shi. Na gode. Kin san ina son ki ko? Kai ta sake ɗaga mishi. Kuma wannan soyayya da yake mata, da ita za ta yi amfani wajen ƙoƙarin canza shi. Makullin ya ɗauko daga aljihun shi yana buɗe mata murfin motar. Baki ce kina so na ba. Ya faɗi yana ɗaga mata gira. Murfin mota kawai ta buɗe tana ficewa. Yau ba zai samu wannan ba, tun da laifi ya yi mata. Hello? Ta furta murya ta can ƙasan makoshi. Kallo ɗaya za ka yi wa fuskar ta ka fahimci yadda take cikin damuwa da tun jiya kowa ya ɗauka jimamin rabuwa da gida ne. An ɗaura, Hinda an ɗaura. Hamza ya faɗi daga ɗaya ɓangaren. Rantsa idanuwanta tai tana buɗe su, haɗi da sauke wani irin numfashi. Dan ɗazu take kallon agogo tana jiran ƙarfe 10 ta yi. Tana jiran ta ji canjin da ma'aurata kan faɗi duk sanda aka ɗaura aurenka. Sai dai shiru, bata ji komai ba. Bata ji a jikinta cewa an ɗaura ba. Da bai kira ta ba, sai dai idan ta ga dawowar wani daga cikin mazan gidan. Yanzu ne dai muryar shi da tsantsan ɗokin da yake ciki ya sa zuciyarta wani irin zirga-zirga a cikin ƙirjinta. Amma a ƙasan wannan, akwai wani ciwo da ya ƙi fitar mata tun jiya. Ok, ta furta. Tana jin hayaniya daga ɗaya ɓangaren, kafin ta sauke waya daga kunnenta tana katse kiran ta ajiye ta akan madubi. Ke ana ta neman ki, kin karya? Babi da ta leƙo ɗakin ta buƙata. Kai Hindu ta girgiza mata. Shuga ba na jin yunwa wallahi. Cewar Hindu, kamar yadda takan kira Babi wani lokacin. Dan kallanta Babi tai. Za ki zauna ulsa ta kama ki? Aure fa aka yi miki ba wani mugun abun ba. It's not like ba za ki dinga zuwa gida ba. Murmushin ƙarfin hali Hindu tai, tana tsinta kanta da kasa cewa komai. Ni dai zan haɗo miki ti.
Ta ƙarasa magana tana juyawa. Numfashi Hindu ta sauke, tana saka hannunta ta gyara zaman ɗan kwalin da yake naɗa a kanta. Ba wata kwalliya bace mai nauyi a fuskarta, amma ta yi kyau matuƙa. Ba ƙunshin hannunta ba, yanayinta kawai idan ka kalla za ka gane ita ce amarya. Ta ji daɗin kasancewa ta ita kaɗai a cikin ɗakin. Baby ba ta fi minti 5 ba ta sake dawowa. Wannan karan tana shigowa har cikin ɗakin. Ta miƙa ma Hindu kofin shayin da ta haɗa mata. Ya yi kauri sosai yadda zai riƙe mata ciki. Sannan ta fice daga ɗakin. Kofin Hindu ta ɗaga ta kai bakinta ta kurɓa. Sai ta ji idanuwanta sun cika tab da hawaye. Oh shit. Su ne kalaman farko da Hamza ya furta a daren jiya da misalin ƙarfe 9:30 na dare. Bayan ya ɗaga bidiyo call ɗin da ta yi mishi da alama babu shiri, bai kuma yi nufin ɗagawa ba, abin ya zo mishi ne a shammace. Yadda take ganin yanayin hoton na rawa, da alama so yake ya kashe, amma a rikice yake.
To fa, eh, lallai Hindu ba za ki farin ciki a ranar ɗaurin aurenki ba. A'a, wannan Hamzar lafiyar shi kuwa? Sai ka ce wani bunsuru, shi ya fi kowa iya bin mace, shi ya fi kowa son mace. A ranar ɗaurin aurenka, ko in ce a daren ɗaurin aurenka? Ka, anya, anya Hindu za ki iya wannan gyaran da kika ɗauki aniyar yi kuwa? Ta,
Yanzu na fara hango dalilan da suka kashe wa Hindu aure. Ga dukkan alamu dai ba daga burin nata ba ne.
To, ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.